Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da asuba. To ya kuji ba kuji ba. Ya maka ji da wannan sanyi? Kai. Muna lafiya dattijo. Ya kasuwa? To Ubangiji Allah ya ƙara sutura. Yadda aka shigo wannan sanyi lafiya, Allah ya fitar da mu lafiya. Duk wasu fitintunu da suke damun mu, suke addaban mu a ƙasar nan tamu a arewacin Najeriya, Ubangiji Allah ya karkaɗe su, ya kama na ƙarshen su. Dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To a yau dai na zo wannan majalisa ta Malam Mai Tireda da wani albishir ko kuma da wani gagarumin saƙo. Wannan saƙo da na zo da shi daga gidan talabijin ne na African TV 3. Na'am.
Afirka TV 3.
Shi kuwa wannan shi ne. Akwai wani shiri da suka ƙirƙiro domin a nishaɗantar da jama'a kuma a ƙara faɗaɗa yaren Hausa a doron duniya, ba ma iya Najeriya ba ko Afirka, a doron duniya baki ɗaya. Ita dama Hausan nan ko ina ce, ta riga ta zama ruwan dare. Yau a cikin ƙasar, a duniya ma baki ɗaya, duk inda ka je za ka ji an ce sashen Hausa na gidan rediyo Beijing, sashen Hausa na gidan rediyo Faransa, da haka za ka ji sashi-sashi, sai an sa Hausa. To amma yanzu kaga yanzu duk kuna ji, duk girman Najeriya ba za ku ji an ce sashen Indiyanci ba ko sashen Cananci ba. To amma yanzu a ƙasar China ma akwai gidan rediyo na Hausa. Na'am.
Ai babu haɗi kifi, wai kifi da kaska.
Yawwa. To wannan shirin da muka zo muku da shi sunansa Gani Gamu Gaku. Gamu Gaku. Gaku. Wannan shiri ya ƙunshi abubuwa da dama, amma akan abin da za mu yi tsokaci, za mu tattauna a kai, shine karin magana Hausawa. Shi Bahaushe bayan da za a yi daga safe zuwa dare ba ji ya yi karin magana ba. Saboda haka nake so ɗaya bayan ɗaya in ji ta bakinku, in ji kuma wani irin karin magana kuke da shi, ko Hausa a dunkule, ko zambo, ko habaici, ko makamantan wannan.
To baba, akwai abin da nake so. Bahaushe yana cewa komai nisan jifa.
Eh, komai nisan jifa ƙasa zai faɗo. Wannan gaskiya ne. Akwai mai wani karin magana?
Eh, akwai baba.
To.
Wai an ce a karin magana ta Hausawa, tambayar da zan yi ni a yau. An ce ko banza da zaman banza gwara aikin kishiya.
Eh, haka masu iya magana suka ce, da zaman banza gara aikin kishiya. To abin da wannan karin magana ake nufi, kishiya ce take takura maka, take ɓata maka saboda zafin kishi. Sai ya kasance da ka zauna ka yi zaman banza, gara ma ka je ka kyautata kishiyar babar taku. Idan ka kyautata mata, ka kyautata wa mahaifinka. Eh.
A samu lada.
Wannan haka ne. Akwai mai wata? To.
Kamar za a ce in jifa ya wuce kaina ya faɗa kan uban kowa.
To, kun ji wannan wata kalma ce ta mai da martani a Hausance. Idan abu ya taso gadan-gadan kai ya shige ka, sai ka ce aha, tun da ya shige ne ya faɗa kan uban kowa. To, akwai mai wata? To, malam kai ne.
An ce to kowa tuna bara bai ji daɗin bana ba.
Kun ji wani kuma. Abun fa tana nan daki-daki, ba mu isa mu ƙure karin magana Hausawa ba. Kuma kowane yare na duniya suna da karin maganarsu. Na'am.
Da nake so in ƙara yi. Bahaushe da yake cewa fansar bana sai baɗi, to me kenan da Hausa?
Yanzu kamar misali masu shaɗi da suke yin shaɗi, idan suka zo shaɗin nan, ai idan aka yi wannan dukan sai baɗi za a ɗau fansa. Kuma yanzu kamar misali mutum ne ya zo ya ci mutuncinka, sai ka ce babu komai, fansar bana ai sai baɗi. Kaga sai wani lokacin, ba sai lalle baɗin ba.
Wato shine Hausawa suke cewa gaba ta fi baya yawa.
Eh to, ni ma an taɓe min irin wannan karin maganar. Wani ya zo maka cece ku ce da shi, sai ya ce babu komai Baba Ari. Har gaba ta fi baya yawa, sai na ce a'a, baka hau tirela ban ka hau tirela za ka gane ina ne ya fi yawa. To akwai mai wani karin magana? Malam Mamman, kana da karin magana na Hausa? To alhamdulillah, kai fa?
Kama da wani mata waye.
In ka ji wani ba banza ba ne, wannan gaskiya ne. In dai ka ga mutum kamar kai ɗin nan, kai ɗin nan, to idan aka ga wani sai dai a ce mai kama da wani, amma ba za a ce ma wani nan ba. Wannan shine ma'anar kama da wani batawa ne. Ina fata kuna ganewa. Wannan duk a cikin karin magana Hausawa ne. Bawan Allah, ba ka da ta cewa?
Eh, ina da magana, Alhaji Baba. Ni dai karin magana ta, komai wayan amarya shi an sha manta.
Wannan haka yake.
To, kun ji kuma wani karin magana, komai wayan amarya sai an sha manta. Fassararsa tana da yawa, amma za mu takaita, za mu yi iya namu ilimin. Menene iya namu ilimin? Yau amarya ce aka kata gidan mijinta, to duk wayanta, duk wayanta da laɓa-laɓanta, dole sai ta yi girki, ta zuba mai, kuma ta ba baƙi sun ci. Yawwa, ina fata kun fahimta. Eh.
Wai tambayar da nake so in ƙara yi maka. An ce duk sammakonka wani a tafe ya kwana.
Wannan da gaske ne. Ni dai a rayuwata ta duniya na yi yawo iri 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 iri, kai ta kai ta ka, saboda tsabar yawo da na yi. Idan na saki tusa sai dai ku ji ta ce turba. Eh, saboda tsabar bin hanyoyi da nake. In ba a ƙasa, in ba a mota, in ba a doki, in ba a jaki, in ba a jirgin ruwa, in ba a kwale-kwale, in ba a jirgin sama, in ba a jirgin ƙasa. Ka gane nufi na? Saboda haka shi wannan maganar da gaske ne. Duk inda ka kai da sammako, wallahi wani a tafiye ya kwana. Kuma da gaske ne. Kuma ka san duk Najeriya, duk Najeriya in kana neman inda ake sammako a tafi kasuwanci, tafi jihar Lagos. Ko tsatsewala ba tafi sa sammako ba. Yawwa.
Tambayar da nake so in maka a nan. Ita tsatsewala da na ji ko mai a ce ko tsatsewala bata kai kowa sammako ba, baka kai tsatsewala sammako ba. Wai baba, tsatsewala ta fi biri sammako kenan?
Biri da daddare ke hayewa sama ya makale, amma ita tsatsewala ana fara kiran sallah asuba, in dai kana gidanku akwai ko kuma unguwarku akwai, za ka fara ji sun fara yawo. Tsatsewala kenan. Mamman, ka tunano?
Baba, ni ta tambayar ina so in san wai me ake nufi in an ce karan bana, sai in ji an ce shine maganin zoman bana. To ni
To, watan abin da ake nufi da karen bana shi yake maganin zoman bana. Shi karen nan da ake magana a ɓangaren farauta, kare ne sagari, matashi wanda yake ji da kansa, mai nagarta. To kaga shi kuma zoman zamani idan suka haɗu da karen nan, yaya kake gani? Kamar yanzu abin da yaro zai yi, ai ni ba zan iya shi ba. Ai kamar haka ne girma. To kana gani fa saboda tsufa wani lokacin fa tusa idan ne sai dai ku ji ta ce dattijo na girma, ko ba haka ba? Na'am.
Ni tambayar da zan yi, irin mutanen nan da suke daudu, in an yi wani abu sai su ce ni shegiya, sai a ce in ji ɗan daudu.
Ni shegiya in ji ɗan daudu, wannan shegantaka ce. Shi a rayuwar duniya, a musulunce, a shari'ar musulunci, duk mutumin da ya ɗauki yanayinsa ya mai da shi yanayin ya mace, ya kwaikwayi ya mace, to ya saba Allah. Eh, ya saba Allah. Saboda shi wannan layi da ake magana na daudu haramun ne a musulunci. Hatta kwalliya ta 'ya'ya maza ba a yarda kai kwalliyar da ta wuce yadda aka umarce ka kai addinin musulunci ba. Kar kai kwalliya irin ta 'ya'ya mata. Yanzu kaga dai haka kurin ka sa riga mai kyau da wando mai kyau, sai ka ɗauko sarƙa ka sa. Sarƙa ta wace ce jama'a? Ka yi laifi, ka aikata zunubi ko baka aikata ba? To alhamdulillah, wannan shine.
Ba na mantawa. Eh, marigayi Aƙilu Aliyu da i waƙar ɗan daudu ya faɗakar da mu, yake cewa ab jama'a ku bari in waigo in taɓa ɗan rakiya ta makwalla.
Shin kuwa ko kun lura da shi ne, ko dai in fallasa jakin mata, domin in nuna shi a fili har ma ku yi masa kallon banza.
Wannan ai bayan kallon banzan ma sai an nuna shi ma. Saboda shi babu kyau duk irin wannan abubuwan, sai dai addu'a da fatanmu Ubangiji Allah ya shirye mu, ya ƙara tabbatar mu a tafarki madaidaici. Yawwa.
Akwai addu'a da zan yi akan Afirka 3.
To.
Wannan gidan talabijin. Allah Ubangiji ya inganta wannan gidan talabijin. Ubangiji Allah ya ƙarfafe shi, ya riƙo da hannayensa wajen faɗakarwa ta addini da suke yi, sannan kuma gashi sun kawo mana nishaɗi, kuma ya suka ɗauko dattijo ɗan shekara 110 ya zo ike ta ganar da mu wasu abubuwa na Hausa wanda mu shekarunmu ba su kai ba. Allah ya saka da alkhairi baba, Allah ya ƙarfafi gidan TV na Afirka 3, don na fi so in rinka Hausa gaba ɗaya.
To, jama'a ina fata kowa ya fahimci me muka sako a gaba kuma me muke yi. Ba cin zarafin kowa, ba wulaƙanta kowa, abu ne muke yin sa domin ƙara hassasa yaren Hausa. Ina fata kun gane. Da haka da haka za mu nannaɗe tabarmar shirin. Rarrafa kuruf-kuruf kamar shekararren kunkuru in tafi wani gurin. Ko ba haka ba ne? Akwai mai ƙarin bayani? To.
Yanzu tambaya ta shine akan abin da zan yi tambaya akan ka zan yi tambaya. Tambayar da zan maka shine wannan shin da karata a wuya carbi ne ko ko a'a carbin maye ko ko a'a ba carbi ba ne ba, wani abu ne kawai da karata?
To, masu iya magana sun ce ga maciji dai ba a nuna ja. Haka ne? Duk wanda ya ga wannan dai ya san carbi ne. Kuma in dai ko fura ce a idanunka ka taɓa wannan, ka san ba kuli-kuli ka taɓa ba. To, alhamdulillah. Na'am. Ɗan tsaya. Eh. A'a, to in ba lada ne ai akwai liman. Sallah sai ka shiga sai ka a'a to ina zakara tafi kasuwar kaji mana. Ko an gaya ma carbi jogo ne. Ai ga liman. Kaga ko yanzu za ka je masallaci kusan a 100 sai ka je masallaci 70 babu ladan. Eh, amma yanzu kana zuwa maka sai da ladanin ake sallah. Oho, to. Na'am.
Nake so in ƙara yi maka nan. Bahaushe yana wata kalma wai dambu in ye yawa baya jin mai. To shi dambun ya akai baya jin mai in yi yawa?
To alhamdulillah, wannan magana da gaske ce, ba ma iya dambu ba, ko shinkafa ce in ta yawa aka samu ƙarancin man ai ba zai wadace ta ba. A'a, ko a'a, yo ai ya danganta. Yanzu sai ka ɗauko jarka guda ta mai sai ka tirela shinkafa aka dafa ta. To kaga ƙwaya abun babba ne, wai jifan sauro da gatari. Ko kuma shi wannan abu duk da kuke gani ai wadata ce, wai shuka da bakin buhu. Jama'a na gode, Allah saka da alheri. Sai mun ƙara haɗuwa a wani lokaci. To madalla, na gode, na gode.